أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna cikin wannan shiri mai albarka, shiri mai suna Ina Mafita. Mun sha maimaitawa a dukkan shirye-shiryen da suka gabata cewa daga cikin manufa ta yin wannan shiri shine domin mu fito mu nuna wa al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haƙiƙanin abin da ya kamata su riƙe bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sakamakon a wannan zamani da muke ciki, irin wannan rayuwa da muke ciki, sautuka iri-iri suna ta ɗaukaka. Wasu daga cikin musulmi suna kafirta wasu musulmi, musamman mabiya makaranta ta Ahlul Baiti su ne suka fi fuskantar wannan matsala, da kowa ya tashi ya buɗe baki sai ya ƙoƙarin ya ɗebo dukkan shara ya watsa ga mabiya wannan makaranta. Ya ce Shi'a kafirai ne, ya ce Shi'a mushrikai ne, ya ce Shi'a 'yan bid'a ne. Akwai ma wanda nake gani cewa an tambaye shi wai idan an yi wa ɗan Shi'a mutuwa, shin ya kamata a ce masa a yi masa ta'aziyya? Amsar da yake bayarwa shine cewa wa za ka ba za a yi wa ɗan Shi'a ta'aziyya ba, saboda me? Ya jero ƙarerayi iri-iri. Wannan ƙarya ɗin da tushenta daga inda ta samo daga Ibn Taimiyya shine cewa a ce Shi'a suna da Ƙur'ani nasu, wal iyazu billah, ko a ce Shi'a suna zagin uwar muminai Aisha, ko kuma a ce Shi'a suna zagin sahabbai. Dukkan waɗannan ya ce to waɗannan mutanen da ba Allah ya tsarkake uwar muminai, su kuma sun ce a'a, wa suka ƙaryata? Ya ce Allah, shikenan kafirai ne. Kaga irin waɗannan ƙarerake, irin waɗannan ƙaryace-ƙaryace da ba su da tushe, ba su da makama, mutum babu tsoron Allah, babu kunyar Allah, babu kunyar manzon Allah, babu kunyar al'ummar manzon Allah, ya zo ya zauna ba shi da dalili saboda wani mutum can ya rubuta zagi da tuhume-tuhume ga mabiya makarantar Ahlul Baiti, sai kai kuma ka hau kai sai ka zo ka ce haka ne. Idan ka je ranar gobe kiyama, idan ka je ka tarar da Allah, sawa'un kai malami ne ko kai ɗalibi ne ko menene kai, har kai amfani da waɗannan tuhume-tuhume ba tare da dalili ba, ka tabbata za ka fuskanci hukunci a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan ya sa dole ne mu zo mu yi wa mutane bayani. Me Allah ya ce mu bi, me Annabi ya ce mu bi. Idan har muka fahimci wannan, muka riƙe abin da Allah da manzansa suka yi mana umarni da shi, ashe a sannan za mu fahimci wane ne yake a tafarki wanda yake madaidaici, wane ne kuma yake akan akasin haka. Mun yi bayani akan matakin farko, wazifa da irin nauyi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa annabawa har izuwa kan annabin ƙarshen zamani, fiyayyen halitta, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ya nuna mana cewa shiriya ɗin nan, idan kana so na farko ka zama musulmi, dole ne sai ka yadda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Idan kana son ka tabbata akan addinin nan, dole ne sai ka yi amfani da aiki da abin da Allah ya ɗora maka, sannan kuma ka yi aiki da abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya isar maka daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun ga inda Allah ya nuna mana matsayi da mukamai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa shiriya Tana wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu yadda za a yi ka isa ga Allah ba ta hanyar Annabi ba. Wato duk wanda ya ce yana so ya isa ga Allah, ya yi addinin Allah, to bai isa ba ko ta wani hali ya yi wannan addini na Allah ɗin ba tare da ya karɓa ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Shi isa Allah ya gaya mana cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo muku da shi, to ku karɓe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hane ku daga aikata shi, to ku hannu. Sai Allah ya gaya mana, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya bi manzo ɗinnan Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to fa haƙiƙa Allah ya bi. A wani gurin Allah ya ce mana, wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Ashe kenan babu wata hanya ta yin addinin nan face sai ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayoyi daban-daban suka nuna mana cewa saba wa manzan Allah ɗin nan, wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to haƙiƙa wuta ta tabbata a gare shi ta jahannama, kuma zai dawwama a cikin wannan wuta ta jahannama. A wani guri Allah ya gaya mana kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama babu yadda za a yi ka saba masa ka zama a kan shirya. Wato shi in ana so a zama ana addinin nan, za a yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama biyayya ce zalla. Ba a so ka yi wai da nufin cewa baka yadda da abin da Annabi ya zo da shi ba. Shi isa Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku waɗanda kuka imani, kada ku ɗaga sautukanku sama da sautin Annabi. Wato shi saboda girma da matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, hatta magana ba a yadda kai ka ɗaga muryarka sama da tasa ba. Hakanan ta ɓanga, domin yin haka ɗin nan, sallarka, azuminka, zakkarka, jihadinka, imaninka da komai zai rushe kawai saboda ka ɗaga sautinka sama da sautin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya gaya mana hukunci yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yanke hukunci, to ba ka da mafita sai dai ka karɓi hukuncin Annabi. Kai, ba wai kawai ka karɓi hukuncin Annabi ba, idan ka karɓi hukuncin Annabin a zahiri an ga ka karɓa, a cikin can zuciyarka ma dole ne ya zama na ka miƙa wuya, ka ji daɗin hukuncin nan. Ba wai kawai ka karɓi hukuncin ba yadda za ka yi ba, a'a, ka karɓe shi a fili, sannan a zuciyarka ka karɓi hukuncin. Ba wai kawai ka karɓi hukuncin a zuciya ba, ka ji zuciyarka ma babu wani ƙaiƙayi ƙaiƙayi, babu wata alama ta rashin jin daɗin hukuncin nan. Sai ya zamanto ka ji zuciyarka ta maka sarai, daɗi ma take ji da hukuncin nan na Annabi, sannan kai imani. Shine Allah ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Wallahi Allah ya ce kwato, a'a, wallahi na rantse, Allah ya rantsuwa, a'a, na rantse da Ubangijinka, ba za su taɓa yin imani ba har sai sun ɗauke ka a matsayin mai hukunci, sun sanya ka kai ke hukunci. Sannan idan ka yi hukuncin nan akan abin da ya faru tsakaninsu, ya zamanto a cikin zukatansu babu ƙaiƙayi, babu damuwa ko yaya take. Yayin da Annabi ya ce ga yadda za a yi, a zuciyarka ka ji hakan bai maka daɗi ba, to Allah ya ce baka yi imani ba. Kuma idan za ka shekara 1000 kana bauta wa Allah da irin wannan aƙida ɗin, ba za ka taɓa yin imani ba. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayin da ya bar duniya, wa za mu koma a wajensa na farko mu karɓi addinin nan?
Na biyu, ya zama idan muna so mu isa ga Allah, tunda yanzu Annabi baya nan, ga abubuwa suna faruwa a rayuwa, wane ne zai riƙe hannun mu ya kai mu ga manzon Allah, manzon Allah ya kai mu ga Allah? A nan wasu mutanen sai suka ce a'a, ai manzon Allah bai sanya kowa ba, da ya tashi kawai sai ya wafati, duk da ya san zai wafatin nan sai ya bar duniya. Amma mabiya makarantar Ahlul da wadda a cikin wannan makaranta ɗin ta kama tun daga kan Fadima 'yar manzon Allah, Imamu Ali alaihi salam, Imamu Hassan, Imamu Husaini, da manya-manyan sahabbai kamar su Salmanul Farisi, kamar su Abu Dhar, kamar su Bilal, ga sunan sahabbai da dama wanda suka tafi akan cewa lallai Annabi bai bar duniyan nan ba sai da ya naɗa wa al'umma khalifa a bayansa. Wanda kuma wannan abin da Shi'a suke faɗa, wannan abin da makarantar Ahlul Bait suke faɗa, ba wai kawai maganganu ne suke keɓanta da su ba. A'a, idan fa za mu ji tsoron Allah, idan har za mu koma ya zama na ilimi zai yi amfani, idan har za mu koma mu ji me Annabi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, to za mu ga cewa lallai Annabi bai bar duniya ba sai da ya naɗa mana khalifa. Wannan kuma khalifan shine Imamu Ali alaihi salam, wanda mun nuna hadisai waɗanda suke sun zo a littattafan Shi'a, kuma mun nuna hadisai ingantattu wanda malaman sunna sun ce wannan hadisan ba su da matsala, mutawatiran hadisai ne. Lallai Annabi bai bar duniya ba sai da ya naɗa wa al'ummarsa khalifa. A shirin da ya gabata mun nuna hadisi daga Sahihu Muslim, sannan kuma muka fara nuna hadisi daga cikin Musnad Ahmad. Amma mushkila, wannan hadisi da yake cikin Sahihu Muslim, wasu suna ƙoƙarin su nuna cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya na bar muku nauyaye guda biyu, da ya faɗi Alƙur'ani sai ce ku yi riko da Alƙur'ani, amma bai ce ku yi riko da Ahlul Baiti ba. Kawai abin da ya faɗa cewa a girmama Ahlul Baiti. Sai mu ce na'am, da a ce wannan hadisin ne kaɗai ya zo, da sai mu ce wataƙila maganar ko wataƙila ta samu ƙanshin gaskiya. Amma ko da wannan hadisin ne shi kaɗai ya zo, to babu wani mai dalilin da zai ce mana wai kawai an ce mai riko da Alkur'ani ne. Saboda tashin farko Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana zai bar duniyan nan ne. In ya bar duniyan nan ya za a yi? Ya ce to ga abin da za mu yi riko da su, ga abin da ya bar mana a matsayin hanya ta shirya bayansa. Shine ya ce wa ana tarikun fikum thaqalain, ni zan bar muku nauyaye guda biyu. Wasu suke ƙoƙarin su ce a ai tun da an ce nauyaye guda biyu, to ai sai ai Qur'ani ne kawai aka ce ku riƙe, su kuma Ahlul Baiti to me dalilin da yasa Annabi ya ban mana su? Shi yasa muka tafi a cikin Musnadu Ahmad muka ƙara kawo hadisi wanda a kansa ne muka tsaya. Yana da kyau a nuna mana wannan littafi Musnadu Ahmad. Wannan littafi da muka nuna shi a shirin da ya gabata, littafi ne Musnadu Ahmad, wanda kuma Ahmad Musnad al-Musnad lil Imami Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, wanda aka haife shi a shekara ta 164, ya wafati shekara ta 241, wanda ya sharhin littafin da kuma ya yi ta'aliki da yin fihiris na littafin Ahmad Muhammad Shakir, Darul Hadith Alkahira su ne suka buga wannan littafi. A cikin wannan littafi a juz'i aljuz'ul ashir, a cikin juz'i na 10, a cikin juz'i na 10 nan a shafi na 184, a hadisi mai lamba 11,440, 11,499, ya kawo mana wannan hadisin, inda tashin farko hadisin ya gaya mana cewa inni qad taraktu fiku, hadisi ne da aka rawaito, bari mu karanta. Haddathana Ibn Numair, haddathana Abdul Malik ibn Abi Sulaiman, an Atiyat al-Aufi ko kuma Aufi, an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam: inni qad taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu ba'di الثقلين أحدهما أكبر من الآخر كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض وعترتي أهل بيتي ألا وإنهما لن يفترقا حتى يرد علي الحوض. Wannan hadisi abin da yake gaya mana, ya ce gashi nan a bari mu duba sharhinsa me ya faɗa a ƙasa. Shi Ahmad Shakir da ya sharhin wannan littafin, da ya fitar da hadisan, sai yake cewa isnaduhu hasanun li'ajli al-awfi wal hadithu taqaddama fi raqam, cewa hadisi ya gabata a cikin wannan namba. A taƙaice wannan hadisi idan muka koma za mu ga cewa me yake faɗa? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa haƙiƙa na bar muku nauyaye guda biyu, waɗanda su ne littafin Allah. Na bar muku abubuwan da na bai cewa inni qad taraktu fikum, a cikin ku na bar muku wasu abubuwa, wani abu wanda idan kuka yi riko da shi ba za ku ɓata ba a bayana. Kun ga a nan abin da ma'aiki yake gaya mana cewa ba wai kawai ya bar mana ƙur'ani ba, a'a, abu guda biyu ya bar mana, ya bar mana Alƙur'ani da kuma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, su ne nauyaye guda biyu ɗin nan. Ya ce na farko akbaru min al'akhar, na farkon nan ya fi ɗayan girma. Menene yake nufi? Cewa wato ana gaya mana su waɗannan ahlul baiti ɗin, su wannan iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗin, za su zama sau da ƙafa suna bin Alƙur'ani ne, ba za su taɓa tsallakewa Alƙur'ani ba. Duk abin da kaga ahlul baiti sun nuna mana, to Alƙur'ani suka kai mu. Wato ba ahlul baiti ba, babu wani makhluki a duniyan nan da zai zo ya aikata saɓanin Alƙur'ani ya zama ya yi daidai. Saboda haka sai suka gaya mana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ma Allah ce masa ya yabi Alƙur'anin nan, yabi umarnin da aka yi masa, yabi wahayin da aka saukan masa. Da haka su ma ahlul baiti ɗin nan za su zama suna tare da Alƙur'ani ne. Shine yake gaya mana wannan nauyi na farko, Alƙur'ani igiyar Allah ce ɗoɗar da ta taho tun daga sama zuwa ƙasa, da kuma iyalan gidana su ne ahalina. Annabi ya ce ala, ku sani, wa innahuma, haƙiƙa su biyun nan da Alƙur'ani da ahlul baiti suna tare. Duk inda ka ga Ƙur'ani to dole ka samu ahlul baiti a wajen. Duk inda ka ga Ƙur'ani kawai aka ce an riƙe ba ahlul baiti, to ka san da matsala. Duk inda ka ji wani yana kuwa yana cewa shi sunna yake bi, amma a cikin sunnarsa bai riƙe ahlul baiti ba, to wallahi azim ba sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Kaga tun anan ya kamata mu gani, domin Annabi yake ce mana lan yaftarika, da Alƙur'ani da ahlul baiti ba za su taɓa rabuwa ba. Inda kaga mutum ya riƙe ya ce shi yanzu ahlul baiti yake bi amma ba ruwansa da Alƙur'ani, to ba ahlul baiti yake bi ba. Babu yadda za a yi ka bi ahlul baiti ba tare da Alƙur'ani ba. Hakanan idan mutum ya ce hasbuna kitabullah, ya ce littafin Allah ya isa mana, to ba dai addinin nan ba, domin addinin nan yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bar mana shine cewa Alƙur'ani da kuma ahlul baiti ba za su taɓa rabuwa ba. Duk wanda ya raba a cikin addininsa babu Alƙur'ani babu ahlul baiti, to yana da matsala. Ba ni ne na faɗa ba, ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya faɗa. Don haka tiket ɗinka, satifiket ɗinka na cewa wannan addini da kake addini ne na gaskiya shine a same ka ka riƙe Alƙur'ani kuma ka riƙe iyalai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko a nan ya kamata mu yi wa kanmu addu'a. Yaushe aka wayi gari al'umma ta manta a cikin addininta babu lissafin ahlul baiti? Kuma da Annabi ya ce ya bar mana ahlul baiti da Ƙur'anin nan, me yake nufi? Insha Allahu Idan muka dawo daga hutu na rabin lokaci, za mu ci gaba da wannan bayani, sai a jira mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin dai mu tafi wannan hutu, muna magana ne akan magana ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda ya gaya mana ya bar mana nauyayen nan guda biyu, Alƙur'ani da Ahlul Bait. Amma don sanin cewa da annabi ya ce ya bar mana waɗannan nauyaye guda biyu, Alƙur'ani da Ahlul Bait, me yake nufi? Shin ana nufin shi kenan yanzu mu zo muna rera waƙa muna Ahlul Bait muna son ku, ko kuma a'a, ana nufin cewa kamar yadda addinin nan namu akwai shi a cikin Alƙur'ani, sai mun bi Alƙur'ani, ba za mu saba Alƙur'ani ba, shari'a tana cikin Alƙur'ani, ita ma itira ɗin nan, su ma waɗannan Ahlul Bait ɗin shari'a tana tare da su, kuma dole ne mu bi su, kuma bai halatta mu saba musu ba. Sai mun bi su, mun yi riƙo da su, mun bi umarninsu, mun bi haninsu, mun karɓi addinin daga gare su, alwalanmu daga gare su, sallanmu daga gare su, azuminmu daga gare su, zakkanmu daga gare su, khumusinmu daga gare su, jihadinmu daga gare su, komai na rayuwarmu abin da ya shafi duniya da lahira daga gare su. Su kuma menene? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, daga Alƙur'ani, daga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai mun yi haka sannan zai zamanto cewa mun yi addinin nan yadda Allah da manzansa suke so mu yi. Mun ji wannan hadisi da ya zo a cikin Musnadu Ahmad, wanda yake gaya mana hadisi ne wanda yake mai kyau. Saboda menene? Saboda ya ce saboda Atiyya. Wannan hadisi ba a nan kawai ya zo ba a cikin Musnadu Ahmad, ya zo a wasu guraren daban-daban a cikin Musnadu Ahmad, kuma dukansu waɗannan guraren da ya zo sanadi ne wanda yake mai kyau. Amma sakamakon yadda wasu suka yi ƙoƙarin su nuna cewa ba ana nufin an bar Ahlul Baiti shine cewa ai ba khalifanci za su yi bayan annabi ba. A'a, muna so mu ce duk wani bayani da annabi zai yi wanda al'umma za ta gane da yaren da ake ganewa, ya gaya wa mutane. Mutum sai dai ya ce kawai shi yanzu ba zai bi maganar annabi ba, tunda mun gani ma'aikin nan sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana kwance a shimfiɗar mutuwa, zai yi wafati, ya ce ku zo in rubuta muku wannan abin da ba za ku ɓace ba a bayana. Sakamakon kafin wannan lokacin rasuwar tasa, daman ya sha maimaita masa, na ban muku abin da ba za ku ɓata ba. Ya sha faɗa da baki. Yanzu menene yana so a rubuce ya ƙara nana ta cewa fa wannan abin da na sha gaya muku wanda in kun riƙe shi ba za ku ɓace ba a bayana, Alƙur'ani da Ahlul Baiti, shi yanzu nake so na rubuta musu, shi nake so na rubuta muku. Wasu suka ce a'a, ba ma so, Ƙur'ani ya ishe mu. Suka jefa annabi da cewa wai rashin lafiya ce ta galaba a kansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a gurare daban-daban ya ce yana nufin khalifofi ya bari, ya bar khalifofin da za a bi ne bayansa, wato khalifofin annabi bayansa, bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, khalifofi Alƙur'ani da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A cikin wannan littafi mai suna Kitabus Sunna, a wannan littafi mai suna Kitabus Sunna lil Hafiz Abi Bakr Umar ibn Abi Asim Ad-Dhahhak, a cikin wannan littafi din nasa yake gaya mana wanda wa ma'ahu Zilalul Janna fi takhrij sunna, wanda Albani ya yi takhrij, ya fitar da hadisan, ya hukunci, ya ce wannan hadisin ya inganta ko wannan hadisin bai inganta ba. Al-Maktabul Islami suka buga wannan littafi. A ciki za mu ga inda wannan hadisi mai lamba 1548, wanda ya kawo Wanda ya kawo wannan riwaya ɗin, wadda haddathana Abubakar ibn Abi Asim, haddathana Abubakar ibn Abi Shaiba, haddathana Sharik. A cikin wannan sanadi da ya rawaito, ka gani ko, عن الركين عن القاسم بن حسان عن زيد بن ثابت يرفعه قال: إني قد تركت فيكم الخليفتين بعدي، كتاب الله وعترتي، إنهما لن يفترقا حتى يردا علي الحوض. A gaba ma a hadisi mai namba 1549 yake cewa: haddathana Abu Bakr, haddathana Abu Dawud Umar ibn Sa'ad, haddathana Sharik an Rakin عن القاسم عن زيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني تارك فيكم الخليفتين من بعدي، كتاب الله وعترتي أهل بيتي، أو كتاب الله وعترتي أهل بيتي، وإنهما لن يفترقا حتى يرد علي الحوض. Cikin wannan hadisi ƙarara Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana cewa haƙiƙa na bar muku khalifofi guda biyu a bayana. Khalifa na farko shine littafin Allah, Alƙur'ani. Khalifa na biyu su ne iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da wace irin ma'ana? Cewa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne za su nuna mana ƙur'anin nan, su za su fassara mana ƙur'anin nan, su za su fitar mana da hukunci daga alƙur'anin nan, su za su kai mu ga ƙur'anin nan, za mu yi addinin nan yadda Allah da manzon Allah suke so. A wannan hadisin yake gaya mana da alƙur'ani da Ahlul Baiti ba za su taɓa rabuwa ba har abada. Shine tambayar da muke ta yi. Duk wanda aka ce mana mu karɓi addinin nan a wajensa, duk wanda aka ce mana khalifa ne, to akwai buƙatar dole sai ka tabbatar da abu guda biyu. Idan kana so ka ce wane khalifan manzon Allah ne, dole sai ka tabbatar da wannan abin. Ko dai ka ce shi ƙur'ani ne, ko ka ce shi itira ne, iyalin annabi ne, Ahlul Baiti ne. Shi kuma aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi mana bayanin ahlul baitin nan, ya ce mana Ali, ya ce mana Fatima, ya ce mana Hassan, ya ce mana Hussein, ya ce waɗannan su ne ahalinsa. Duk wani wanda ya zo ya faɗi wasu, ya ce waɗannan, ya ƙara wasu a cikin waɗannan, to ya faɗi ra'ayinsa ne, amma bai faɗi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Sunnar Manzon Allah mai ta gaya mana? Ta ce mana Ahlul Baiti ɗin nan su ne Ali, su ne Fatima, su ne Hassan, su ne Husaini, su ne Allah ya ce mana khalifofi bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi kuma ya nanata, ya isar wannan a ko'ina, ya gaya mana. Saboda haka yanzu duk wanda ka ce wannan khalifar annabi ne, kana da buƙatar ka tabbatar da cewa shi Ahlul Baiti ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce da Ahlul Baiti ɗin, wato idan ka ɗau Ali da Ali da Alƙur'ani haka suke a manne, babu yadda za a yi Ali ya yi abu saɓanin ƙur'ani. Duk abin da Alƙur'ani ya nuna yana tare da Ali. Shi yasa wani gurin annabi ya gaya mana Ali yana tare da Alƙur'ani, Alƙur'anin nan yana tare da Ali, gaskiya tana tare da Ali, Ali yana tare da gaskiya. Duk inda Ali ya juya, gaskiya za ta bi shi, hakanan duk inda gaskiya ta bi, Ali zai bi ta. Wannan kenan. Baya ga wannan bayani da muka kawo na cikin wannan littafi na Kitabun Sunna, wanda ya mana bayani akan annabi ƙarar ya gaya mana, yake ce mana annabi khalifofi guda biyu, khalifofi guda biyu ya bar mana. Kaga ashe kenan idan har za a ji tsoron Allah, za a ƙaunaci Allah, za a ji kunyar manzon Allah, za a tausaya wa al'ummar musulmi, ya kamata ne a zo a gaya wa mutane a ce gaskiyar magana, gaskiyar magana, annabi bai bar duniyan nan ba sai da ya ɗora al'umma akan abin da za ta bi Su ne Alƙur'ani da Ahlul Baiti. Amma a ina aka samu? Me dalilin da ya sa al'umma ta kauce? Me dalilin da ya sa al'umma ya zamanto cewa waɗanda suka ce sun riƙe Alƙur'ani da Ahlul Baiti, yanzu kuma kowa ya buɗe baki su zai ce wa kafirai, su zai ce wa 'yan bida'a, su zai fitar daga musulunci? Wace sunna ake bi da za a kafirta mabiyin makarantar Ahlul Baiti? A wace sunna ce kake bi za ka kafirta wanda ya riƙe Alƙur'ani da Ahlul Baiti? Haba al'ummar musulmi, haba al'ummar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yau ina sunnan nan ta manzan Allah da ya ce ya bar mana Alƙur'ani, ya bar mana Ahlul Baiti, aka zo aka canza, aka ce a'a, ba Ahlul Baiti ba, aka kawo wasu abubuwa. Sannan wanda ya zo ya ce yana bin Ahlul Baiti a tsangwame shi, a zage shi, a kafirta shi. Wace sunna ake bi? Wannan fa hadisin ba su kenan ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin ya zo ya kwanta a shimfiɗar rashin lafiya, sai fa da ya tara al'umman nan, ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce, to ga khalifa a bayana. To kuma me ake so a yi? Me ake so a yi? A hadithul Gadir za mu ga cewa inda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaga hannun Imamu Ali, da ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce kuma shine khalifa ɗin. Idan muka duba a cikin wannan littafi mai suna Kitabu Fada'il Sahaba na Ahmad bin Hanbal, lil Imami Abi Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, a cikin wannan littafi a cikin juzu'i na 2 shi ma za mu ga hadisi ya kawo, kuma suka ce sanadin hadisin nan ya inganta. Me Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa? Kun ga kafin na karanta hadisin, kun gani a ƙasa ya ce ma wannan hadisi mai lamba 990, afwan 950, ya ce isnaduhu sahihun, sanadin wannan hadisin ingantacce ne. Me Annabi yake faɗa mana? Ya ce mana kun ga ya kamata mu kiyaye waɗannan. Can gurin Annabi ya ambaci abin da khalifofi guda biyu, a nan gurin kuma menene yake cewa? Qala qala rasul qala Abdullahi Ibnu Ahmad haddathana Ali ibn Hakim al-Audi anba'ana Sharik an Abi Ishaq an Sa'id ibn Wahab an Zaid ibn Yuthayb qala nashada Ali an-nas fi ar-rahba man sami'a Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqulu yawma Ghadir Khummin illa qama. قال فقام من قبل سعيد 6 ومن قبل زيد 6، فشهدوا أنهم سمعوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول لعلي يوم غدير خم أليس الله أولى بالمؤمنين؟ قالوا بلى. قال اللهم من كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه. الله الله. Ku duba ku gani waɗanda suke cewa ku Shi'a da kuke cewa yaushe Ali ya taɓa kafa dalili da cewa wai shi Annabi ya ce shi ne shugaba bayansa? A ina Ali ya taɓa yin haka? Wai haka suke faɗa. Kuma wannan ishkalin kamar da muke faɗa ya samo asali ne daga su Ibnu Taimiyya, suka zo suna yin inkarin, suna yin mukabara, suna kokawa da gaskiya, suna ƙoƙarin wai da irin wannan mugalada ɗin su ci galaba akan gaskiya. Amma Ali ba a guri ɗaya ba, a gurare daban-daban ya sha kafa dalili cewa ni ne fa wanda Annabi ya sanya khalifa a bayansa. Can mun ji a baya inda Annabi yake gaya mana cewa khalifofi a bayansa Ƙur'ani da Ahlul Baiti. Yake gaya wani gurin ya gaya mana su waye Ahlul Baiti, Ali da Fadima da Hassan da Husaini. A wani gurin ya ce mana nauyaye guda biyu. A wani gurin ya zo yake gaya mana kai ku sani cewa fa yadda nake a wajenka to haka Ali shi ma wajibi ya zama haka a wajenka. Amma menene ya ce? Ali ba annabi ba ne.
Ali ba annabi ba ne. Wato idan ka cire annabta, Ali ba annabi ba ne, domin bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama babu wani annabi. An rufe ƙofar annabta, an rufe ƙofar manzanci da Imamu Ali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. An rufe ƙofar annabta, an rufe ƙofar manzanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. An rufe ƙofar manzanci, an rufe ƙofar annabta da fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka bayan annabi babu wani wanda za a aiko a matsayin annabi, babu wani wanda za a aiko a matsayin manzo, an rufe. Amma khalifancin annabi, shiriyar da annabi ya zo da ita, addinin da annabi ya zo da shi, wajabcin ɗa'a ga annabi, wajabcin biyayya ga annabi, wajabcin girmama annabi, wajabcin abu annabi a sallama masa. Yanzu tunda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi ƙaura, ya yi wafati, ya koma zuwa ga rahamar Allah tabaraka wa ta'ala, yanzu a bayan wake da wannan matsayin banda annabta? Shine Ali. Shi isa a wani hadisin ya ce, anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Matsayinka a wajena kaman matsayin Musa ne a wajen Haruna a wajen Musa. Saboda menene? Duk irin biyayya da ya wajaba ka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabi ya zama shine shugaban gwamnati a wajenka, annabi ya zama shine zaka karɓi umarni a wajensa, annabi ya zama shi zaka yi wa da'a, annabi ya zama shi ya wajaba ka girmama, annabi ya zama shine hanyar ka zuwa ga Allah. Yanzu bayan annabi to gashi Ali shine. Shi yasa yake ce mana annabi ya gaya wa Ali, ya gaya wa al'umma, ya tara mutane. Imamu Ali ya zo yana haɗa mutane dan Allah, dan annabi. Ku duba, ashe ba mamaki ba ne idan yau mun zo muna haɗa al'umma annabi da Allah da annabi cewa malamai ku ji tsoron Allah, ku gaya wa mutane cewa manzon Allah Ali ya ce mu ba a bayansa, manzon Allah Alƙur'ani da Ahlul Baiti ya bar mana. A ina aka samu wasun Ƙur'ani, wasun Ahlul Baiti aka ce su ne za mu bi, kuma aka ce wai haka ne sunna? To tun lokacin Imamu Ali yake yin haka, yake haɗa mutane ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. A tsakanin sahabbai yake cewa ina gama ku da Allah, ku yi wa Allah, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A cikin ku waye ya ji lokacin da annabi ya tara mutane a Gadir Qum yake cewa alaysa Allahu aula bil mu'minin, shin ba Allah ne ya fi cancanta ga mu'mini ba? Ma'ana waye majibincin al'amuran mu'minai? Allah ne. Waye ya wajaba muminai su bi? Allah. Bayan ga Allah, baya ga Allah sai wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa to daga yau duk wanda na zama a wajensa, a wajena zai karɓi shiriya, ni ne maulansa. Ni ya wajabe ya mun da'a, ni ne maulansa. Ya wajabe ya bi ni, ni ne maulansa. Ya wajabe ya karɓi addininsa a wajena, ni ne maulansa. Ya wajabe ya girmama ni, ni ne maulansa. Ya wajabe ya sallama min, ni ne maulansa. To bayana ya wajaba duk wannan abin da zai mun, to Ali zai yi wa. Annabi ya addu'a ce Allahumma wali man walahu, duk wanda ya zo ya ba Ali, ya wa Ali irin biyayyar da zai mun, ya sallama wa Ali irin sallamawar da zai mun, ya karɓa addini a wajen Ali irin karɓa addinin da zai mun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali, wa adi man adahu, duk wanda ya gaba da Ali Allah kai gaba da shi. Tambaya, yaushe al'ummar musulmi ta wayi gari wanda ya yaƙi Ali ya zama sayyidina, ya zama radiyallahu anhu, wanda ya kashe Ali ya zama cewa ya yi ijtihadi? Hanyar Ali ba a santa ba, ba a san fiqhun Ali ba, ba a san aƙidar Ali ba, ta ɓata a wajen al'umma. Yau ta kai a cikin al'umma ta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama za a kafirta Ali a zauna lafiya, za a zagi Ali a zauna lafiya, za a kafirta mabiyin Ali a zauna lafiya. Yaushe al'ummar musulmi ta kai haka? 100% in abin da annabi ya faɗa wa al'ummar nan yana gabas, al'umma ta nausa ta yi yamma tana wani abu. Fiƙihun a wajen waɗanda ake karɓa daban, Aƙidar a wajen waɗanda ake karɓa daban. An zo ana kafirta alin da aka ce abi, ana zagin alin da aka ce abi, ana sukan alin da aka ce abi, alin da aka ce abu ba a san shi ba. Mabiya Ali kuma ana kafirta su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah Allah, malamai a ji tsoron Allah, a isar da saƙon annabi zuwa ga al'ummar manzan Allah, wanda annabi yake faɗa ya ce wanda baya nan ya isarwa wanda yake nan, ko kuma wanda yake nan ya isarwa wanda baya nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.